Muna ƙara neman alfarma Alhaji Dauda Kahutu Rarara da Maryam ta Labari Na, da in dai waƙoƙin da muka yi na mutum biyun nan, tunda Hassan Makeup da ya kira ni ma ya ce min ya yafe, duk da abu ne na barkwanci, tunda ba mu tambaye su ba muka musu waƙa har ta shiga duniya, kuma na san sun gani. To ina kira ga Alhaji Dauda Kahutu Rarara da Maryam Labari Na, dan Allah su taimaka su yafe wannan bawan Allah, su yafe mana baki ɗaya, mu sauke masa nauyi. Sunana Salisu Uba Idris, amma an fi sani na da Sale Boy.
Sale Boy, menene alaƙarka da marigayi Abdullahi Bari?
Alaƙa ta da shi shine abokin aikina ne kuma yayana ne.
To gashi Allah riga ya karɓi abinsa, me za a iya tunawa da shi lokacin da yana raye?
Gaskiya dai abin da zan iya tunawa da shi yana raye, mutum ne mutumin kirki, mutum ne mai duk motsina a yanayin aikin da muke. In na samu alheri, babban burinsa ya tambaye ni, wannan abin da ka samu ka yi abin da zai amfane ka nan gaba, ka taimakawa iyayenka, me ka yi da shi? Kullum burinsa ya ga na yi sama.
A lokacin da kuka samu labarin wannan hatsari nasa, ya kuka ji?
Gaskiya abin ya yi matuƙar ciwo, ban ji daɗi ba sosai. Sakamakon kafin Allah ya masa cikawa ma ina ga bai fi da awa 2 ba zuwa 3, muna ta magana da shi akan ya ma sa ni in yi mai opening ɗin wasu ayyukan da za mu yi kafin ya dawo.
A ina ya samu wannan hatsarin nasa?
Sun je Katsina aiki, daga Katsina wanda suka tafi da shi, Allah ya ji ƙansa, Allah mai rahama, mai suna Ɗawisun Katsina, Sarkin Ado. To a Daura za a yi hawan. To an yi hawan ranar, to sai Ɗawisun yake cewa su dawo Katsina daga cikin Daura kenan. Dan sun dawo Katsina washe gari da safe sai su taho Kano. To a hanyarsu ta zuwa daga Katsina zuwa Kano, a daga hanyarsu daga Daura kai zuwa Kano, sun taho akan hanya a Allah ya musu rasuwa, suka samu accident na mota ta ƙwace, sun je sun daki dutse.
Yana da iyalai?
A ba shi da iyalai.
Iyayensa suna raye kenan?
Iyayensa suna raye.
Ya alaƙarsa da mutanen unguwa da kuma iyayensa?
Gaskiya dai yana da kyakkyawar alaƙa da mutane, sakamakon ranar da Allah ya masa cikawa zuwa ranar da aka yi sadakar ukunsa, na yi bidiyo na farko akan cewa inda Allah ya masa rasuwa babu damar a dawo da shi gida. Mahaifinsa ya ce a mai sallah a can, sakamakon kafin a kawo shi nan gida yaya dare ya yi. To tunda na fara bidiyo wanda na neman mai gafara da wanda nake neman a masa addu'a, a cikin kaso 100 kaso 99 kowa fatan alkhairi yake mai. A nan na ƙara tabbatarwa da cewa yana da kyakkyawar alaƙa da al'umma.
Bayan rasuwarsa menene ya biyo baya?
Eh, gaskiya dai bayan rasuwarsa abin da ya biyo baya shine akwai mutane da yawa, na yi bidiyo a page ɗina, na ce daga ranar da ya yi tafiya zuwa kawo yanzu, duk wanda ya san ya tura masa da kuɗi na aiki, to tunda Allah ya masa cikawa ya bibiye ni ta shafi na, insha Allahu za a ba shi haƙƙinsa. Idan ma kuma ya yafe, ya tuntuɓe ni ta feji na, shi ma nan ya gaya mun. To an samu wasu ɓata gari wajen mutum uku sun bibiye ni suna bin shi kuɗi. To kowa a cikinsa da na ce tura min receipt, wannan ya tura min receipt da sunan wani, wancan kaza, wancan kaza, wancan kaza.
Ya zuwa yanzu an samu mutanen da suka fito da gaske suna bin sa bashin ko kuwa babu?
Eh, gaskiya ba wai bashi ba ne, kama a misali mutanen da suka tura kuɗi za mu musu irin waƙar da muke irin ta barkwanci akan harkar kasuwancin su, kama talla kenan. Mutum ɗaya ne wanda ya tura masa kuɗi ƙarfe 4 ranar da zai rasu kenan, tunda da daddare Allah ya masa cikawa, ƙarfe 4 ya tura masa receipt da komai. Akwai wata wadda ta tura ita ma, amma cikin ikon Allah duka kowa an ba shi haƙƙinsa.
Yanzu kiran da kake kenan, duk wanda ya san yana da haƙƙi a wuyansa shi marigayin, kuna neman sa kenan?
Eh, duk wanda ya san ya tura marigayi haƙƙinsa cewa a masa aiki zai iya tuntuɓar mu. Haka zalika duk wanda marigayi yake bi zai iya tuntuɓar mu, ko da ba shi da halin da zai biya shi. Muna so dai tuntuɓe mu mu warware komai, kowa ya zama cewa hankalinsa ya kwanta.
Waɗancan ɓata gari da ka haɗu da su, yaya kuka ƙarke?
A kowa a cikinsu da suka tura min da receipt cewa ga receipt, na gaya musu cewa wannan ai ba sunan marigayi ba ne ba. Wancan bai ƙara min magana ba. Wancan da na ce mai wannan ba sunan marigayi ba ne, yake ce min to ya goge wancan Opay ɗin nashi, ba shi da damar da zai ƙara dawo da shi wani, amma ya tabbata da yana bin sa. Na ce masa ai shi details baya ɓata in dai account account ne, ba ta yadda za a ce baka da information, kawai baka bin sa, baka bin sa. Sai ya tura min da sticker ta kuka yake cewa in yi haƙuri.
To yanzu a ƙarshe, me za a iya tunawa da shi marigayi?
Gaskiya kamar yadda na faɗa ma a baya, mutum ne wanda zan daɗe ina jimaminsa, sakamakon in ka ga mun yake ƙwaƙƙwarar awa ɗaya ba ma tare, to da dalili, ko na zo gida wanka ko aiki ko kuma na je dai wani aikin nawa personal da aka kira ni a waje. Mutum ne kullum har ga kullum gaskiya bani da wata matsala da shi face illa in masa fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ce makomarsa.
Yanzu yaya makomar yanayin aikinku take kasancewa ganin babu shi a raye?
Eh to shi yanayi na aiki yin Allah ne, kowa wasu suna ta kira na ya za a ci gaba, ya za a ci gaba. Duk wanda ya riga da Allah ya kira shi, mu ma duk za mu je. Duk wanda Allah ya kira shi ba yadda za mu yi, kawai sai dai mu masa fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya mai rahama. Ba wani abu ba ne ba, insha Allahu za a ci gaba da aiki kuma za mu ci gaba da masa addu'a, shi ma ba za mu manta ba kafin mu ma mu zo, tunda kira ne kowa sai ya je. Kawai dai ba zan ji daɗi ba ne kuma aiki wasu da suke ta magana suke ta magana. A wasa ne na barkwanci, akwai yanayin kalolin concept concept da yawa wanda ba za su gagara ba, tunda mu kullum farin cikinmu da burinmu kamar yadda na ga alfarma a nan, mutane suna ta kira na suna cewa suna jin daɗin wasanninmu kaza kaza. Insha Allahu za mu ci gaba da ba mutane dariya sosai, za a ci gaba da ba da nishaɗi.
Yanzu wane ƙalubale aka fuskanta bayan rashin abokin aiki? Misali in ka fita aiki yanzu za ka fara shi, ya kake ji a ranka idan ka duba gefenka babu shi?
Gaskiya abubuwan da na fuskanta suna da yawa gaskiya. Har yau har gobe idan na rufe idona ko da da daddare ne, ina ga kama zai dawo ko kama zan gan shi. Sakamakon abu ɗaya da yake ɗauke min hankali, ina yin addu'a ko kuma haka in shiga ina ɗan kallon wasu barkwancin wasu kaza kaza. Amma muddin in zan rufe idona ina ganin shi. Amma abu ɗaya da na cire daga zuciyata, tunda Allah ya yi wa mahaifina rasuwa kafin wannan abokina, na riga da na haƙura. Shi ma Allah ya kira shi, mun riga da mun haƙura. Abin da yake buƙata a gurinmu ba wai tunanin shi ko kuka ba shine zai masa amfani a cikin kabarinsa. Mu masa addu'a, Ubangiji Allah ya masa rahama. Da wannan tunanin nashi ina ga in riƙa mai addu'a kullum ta fiye mai wannan tunanin da nake nashi.
Wane saƙo kake da shi ga magoya baya?
To ina kira ga magoya bayan mu, a wannan bawan Allah abokin aiki na sun ga dai Allah ya riga da ya masa cikawa. Kuma mu ma zaman da muka yi lokaci ne bai ba, dole za mu tafi. Da Allah ina kira ga magoya baya a taimaka a ringa sa mana shi a addu'a. Dan Allah a taya shi da addu'a, a ci gaba da roƙon mai rahama. Sannan akwai waƙoƙin barkwancin da muka yi wanda mun yi wa Alhaji Dauda Kahutu Rarara, mun yi wa Maryam Labari Na, wanda wasa ne wasu sun fahimta wasu kuma ba su fahimta ba, suna cewa akwai cin mutunci a ciki. To shi dai mamaci ne baya rena kaɗan, haka zalika baya rena me ake cewa. Muna ƙara neman alfarma Alhaji Dauda Kahutu Rarara da Maryam ta Labari Na, da in dai waƙoƙin da muka yi na mutum biyun nan, tunda Hassan Makeup dai ya kira ni ma ya ce min ya yafe, duk da abu ne na barkwanci, tunda ba mu tambaye su ba muka musu waƙa har ta shiga duniya kuma na san sun gani. To ina kira ga Alhaji Dauda Kahutu Rarara da Maryam Labari Na, dan Allah su taimaka su yafe wannan bawan Allah, su yafe mana baki ɗaya mu sauke masa nauyi.
Mai kallo zai so ya san me ya faru.
Eh, abin da ya faru shine waƙa ce aka yi lokacin da Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya yi waƙar Yabon Gwani. Da ya yi waƙar Yabon Gwani ya zama dole mutane a lokacin ka san yadda yanayin rayuwa ana ta magana ana ta tagging ɗinmu sakamakon yanayin wasanmu na barkwanci yana ƙayatar da mutane. Ya kamata ku yi wa wane waƙa, ya kamata ku yi wa waƙa. To a waƙar gaskiya ni kaina na ɗan faɗi wani abu wanda ni a barkwanci na ɗauke shi, sakamakon ban zagi mahaifiyarsa ba, ban zagi mahaifinsa ba. Kawai dai wata 'yan magana ce cikin magana na yi. To da wannan dama tun da shi ya riga da ya rasu, kuma wannan abun ba ni da wani abu da zan taimake shi, ba kuɗi ba, ba lafiya ba, face addu'a da kuma in neman mai yafiya a wajen abokanan aikinmu.
Shine wanda na san zan iya mai. Shine nake kira ga Alhaji Dauda Kahutu Rarara akan wannan waƙar da muka yi, idan ta ɓata masa rai da magoya bayansa, da Allah su yi haƙuri su yafe mana. Ita ma Maryam Labari na kama yadda ta yi wannan abu, ta ce Turanci yana ɗaya daga cikin abun da mahaifanka za su yi alfahari da kai, ba su haifi jahili ba. To ya sakamakon ana ta tagging ɗin mu ana ya kamata mu yi waƙa, mu yi waƙa, ita ma muka yi waƙa, ita ma an ɗan yi magana cikin magana wadda ba mu zagi mahaifanta ba, ba mu zagi mahaifiyarta ba. Ita ma muna neman alfarma da ta taimaka ta yafe mana kuma ta yi wa wannan mamaci addu'a duk da Allah ya riga da ya kira shi.